Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata. Kashi na 17. A falo kuwa matan zumunta kowace ta fito da fauda da jambaki tana ƙara gyara fuskarta saboda samun labarin za a tafi dinner yanzu. Su maman Muniba kuwa faɗa suka ƙara yi wa Sara sosai, sannan suka yi mata sallama. Sara ta fashe da kuka ganin za su tafi su batta har da Muniba, dan mahaifinta ya ce kafar ta kafar mahaifiyarta. Muniba ta rungume Sara suna kuka tare. Da ƙyar mama ta raba su ganin za su ɓata mata lokaci, kuma ana jiran su a waje don a mai da su gida. Bayan sun tafi sai ya rage daga ita sai matan zumunta da kuma ‘yan uwanta da ke ta shirye-shiryen zuwa fati. Kowace sai ƙuri a daka take yi. Wata budurwa ce ta shigo hannunta riƙe da wani ƙatoton kit na makeup. "Don Allah ina amaryar da za a shirya? Lokaci na ƙurewa." Da hannu Na'ima ta mata nuni da hanyar ɗakin da Sara take ciki. Ta ci gaba da shafa powder da take yi. Budurwar ta haura sama, sannan ta shiga ɗakin da Saran take ciki. Waya ta same ta tana yi, sai da ta gama waya da take yi da Khalil, sannan ta jiyo ta kalli budurwar. Budurwar ta yi mata murmushi. Ta ce, "Angonki ne turo ni miki kwalliya zuwa dinner." Sara ta mayar mata da murmushin ta ce, "Okay, amma dan Allah ki yi min haƙuri in sallar isha." Mai makeup ɗin ta zauna tana faɗin, "Babu matsala, yi sallar ki." Ko da Sara ta idar da sallah gaba ɗaya an gama kwashe su Na'ima da 'yan matan zumunta zuwa wajen dinner. Sai da makeup artist ɗin nan ta fito mata da wata lafiyayyar gown cikin wani dogon kwali kalan milk ta saka, sannan ta so mai mata kwalliya. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Rigar kamar dan ita aka yi saboda yadda ta amshi jikinta. Ita kanta makeup artist ɗin bata taɓa yi wa amaryar da kwalliyarta ta ruɗa ta irin ta ba. Ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Tuni ta yi mata mahaukatan pictures ta watsa a WhatsApp status, Facebook da Instagram, sannan ta rubuta, "The beautiful bride of Ibrahim Khalilullah Nuruddin Muhammad, son of late Chief Justice Nuruddin Muhammad," a ƙasan hoton. Sai ga uban likes, comments kuwa babu adadi. Wasu na addu'a, wasu kuma na mamakin auren, dan ba a yada a social media ba. Karfe 8:40 wata antin Khalil ta shigo tare da kamo hannun Sara, suka fito daga ɗakin ta rufe. Har gaban lafiyayyar sabuwar motar Khalil ta kai ta, ta buɗe gidan baya ta saka ta a ciki, sannan ta rufo ƙofar. Limshe idanu ta tare da shaƙo ƙamshin turaren Imperial Majesty. A hankali ta buɗe idanunta jin hannun Khalil a cikin nata. Kai hannun setin bakin sa ya yi kissing, sannan ya ce, "You look very beautiful, wifey." Dagowa ta suka haɗa ido, kasa kifta idanu tai saboda wani irin kyau da ya mata. Shi sanye yake cikin ɗanyen shadda golden color, wadda ɗinkinta ya amshi kayan da kuma jikinsa. Wura mata iskar bakin sa a fuska, tare da ɗage gira ya ce, "Wannan kallon fa, cinye ni zaki yi?" Ta kau da kai tana cewa, "Ka yi kyau da yawa ne ai." Juyawa yana facing ɗinta sosai ya ce, "Juyo ki kalli mijinki da kyau, naki ne ke ɗaya. Ni wallahi duk kishi ya kama ni kamar ma mu juya kawai mu koma gida abinmu. Kyawun da kika is over love." Ya faɗa hakan yana mai janyo ta jikinsa gaba ɗaya. Da sauri ta tashi akan jikin nasa tana nuna masa direba da idanunta. Ɗage gira ya ce, "Kar ki damu, makaho ne, baya ganin mutanen da ke cikin motarsa, musamman da daddare. Ki ƙyale ni da ji ɗumin matata." Ya faɗa yana ƙara janyo ta jikinsa. "Ni dai kwalliya ta wallahi," ta faɗa cike da shagwaɓa. "Ai ni aka yi wa, bari na more abuna." Ya faɗa hakan ba tare da ya sake ta ba. Haka suka isa cikin wajen da ake taron. Sai da aka shiga aka sanar da zuwansu sannan su Na'ima suka fito tare da abokan Khalil, wanda za su yi musu jagora zuwa ciki. Su Na'ima su ne a gaba, sai ango da amarya a tsakiya, abokan ango kuma a baya. Sai da suka zo ƙofar shiga hall ɗin suka tsaya. MC kuma ya saki waƙar Laye ta Kizz Daniel. Gaba ɗaya hall ɗin ya kaude da tafi saboda shigowar ango da amarya. Sai da suka ɗan taka kafin suka isa wajen da aka tanada don zama. MC ya kira sunan Hajiya Umaima, ƙanwar mahaifin Khalil, ta zo ta buɗe taro da addu'a, tare kuma da yi wa ango da amarya fatan alkhairi. Ta je tana yi, Anti Rosemary ta ji tewa MC raɗa a kunne. Anti Umaima na komawa wajen zamanta. MC ya kira Anti Rosemary daga dangin amarya, don ita ma ta yi jawabi tare da sakawa ango da amarya albarka. Da taku ɗaya ɗaya Anti Rosemary ta fito, tare da karɓar mic ɗin ta ce, "Da farko dai ina godiya ga Yesu Almasihu da ya nuna mana wannan rana na auren ‘yata Sarah. Praise the Lord." Ta faɗi da ƙarfi yayin da matan zumunta suka haɗa baki da ƙarfi suka ba ta amsa da hallelujah. Gaba ɗaya hall ɗin ya ɗauki wani irin shiru, kowa da abin da yake faɗa a zuciyarsa. Aunty Rosemary ta shiga da faɗin, "Na dawo gare ka ɗana. Wannan yarinya da ke kusa da kai, ka riƙe ta gaskiya bisa amana. Idan ka yi haka Allah zai maka albarka. Praise the Lord." Ta ƙarasa magana da ƙarfi, ‘yan matan zumunta suka amsa mata da hallelujah. Ta ci gaba. "Ka ba ta da haƙinta da yake kanka. Kar ka bata da yunwan ciki, sannan kar ka riƙa yin nisa da ita. Ka kasance kullum a tare da ita kusa-kusa sosai. Kar ka bata da yunwanka. Ka bata kanka da lokacinka duk lokacin da ta buƙata.
Kar ka bari ta kalli waninka da sha'awa. Ka kasance jarumi sosai. Tana kawowa gaba ɗaya hall ɗin aka fashe da dariya don kowa ya fahimci me take nufi. Ita kuwa sai ci gaba da magana ta ko a jikinta. Ke kuma amarya, na dawo kanki. Kar ki kuskura ki bari mijinki ya ji sha'awan wata mace. Ki ba shi haƙƙinsa gaba ɗaya. Ki masa girki mai daɗi. Ki ba shi a baki. Idan ya zo saduwa da ke, kar ki masa yanga. Duk position da ya sa kiki saya sak. Idan kuma kin ce za ki yi yanga, kina kallo karuwai za su tafi da kurwan mijinki. Ato. Nan ma wata dariya aka ƙara fashewa da ita. Sara kuwa kunya kamar za ta kashe ta. Khalil kuwa murmushi kawai yake yi yana girgiza kai. Aunty Rosemary ta kai mic ɗin daidai bakinta kamar za ta cinye, ta soma waƙa. Ango, idan ka yi kyau akwai sakamako. Kar ka yi mugunta, za ka girbe wata rana. ‘Yan matan zumunta an kunno su. Gaba ɗaya suka fito suka hau amshi. Amarya, idan kin yi kyau akwai sakamako. Kar ki yi mugunta, za ki girbe wata rana. MC ya ce, "Mun gode, mun gode, mun gode. Dan Allah jama'a a tafa musu." Gaba ɗaya wajen aka kaude da tafi. Shi ko ya karɓe mic daga hannun Aunty Mary suka koma mazauninsu. Daga nan aka shiga shagulgulan biki. MC ya kira ango da amarya don su ɗan taka tare da nishaɗantar da mutane. Hannun Husna cikin na Khalil suka taso daga wajen zamansu tare da tsaiwa a filin. A kunna Khalil ya wa MC magana, shi kuma MC ya ce, "To jama'a, magana ake yi na ango da amarya. Ango ya ce a saka masa waƙa soyayya mai daɗi, don tare za su waƙe kansa shi da amaryarsa. DJ, idan ka shirya." Ya faɗa hakan tare da miƙa wa Sara mic, kasancewar ya riga ya bawa Khalil nashi. Ɗage wa Sara gira Khalil yana faɗin, "Wannan gasa ce tsakanina da ke, kuma ni zan ci." Ita ma ɗage masa girar ta ce, "Da gaske kai zaka ci?" Gaba ɗaya idanun mutane suka yi komai, siye hall ɗin ya kaude da tafi, har da masu fito. Kasancewa cike da wani salo mai tafa da ƙauna suka yi wa juna magana. Daidai nan DJ ya saki waƙa Auta MG Boy, "Ina ji da ke. Ina ji da ke, ni ba zan bar ki ba. Ni kullum a fata na mu kai har garan aure. Ina ji da kai, ni ma ba zan bar ka ba. Kullum tunani na yaushe ne za mu yi aure. Shi ne sanadi ni ma ba zan miki ƙarya ba. Kai za ka zamo sarki a fadata ni ma." Gaba ɗaya wajen babu wanda ba su burge ba. Dan gaba ɗaya waƙar na tafiya ne daidai da motsin jikinsu. Dan har janyo ta zuwa jikinsu yake yi. Kuɗi kuwa kamar za su yi kuka saboda yadda aka liƙa su. Ƙarfe 11 aka tashi, kuma taro ya tashi lafiya. Mota har gida ta kwashi kowa ta mayar da su. Sai Na'ima ma daga wajen dinner suka yi gida a mota. Khalil ma daga shi sai matarsa. Ƙarfe 11:30 suka iso gida. Kasancewar babu kowa a farfajiyar gidan, kowa ya shige ɗaki don ya huta gajiya. Sai Khalil ya cicciɓi matarsa kamar bebi, ya yi side ɗinsu da ita. A ƙofar ɗaki ya dire ta tare da buɗe ɗakin. Ya ƙara cicciɓa ta bayan ya kullo ƙofar da key, ya yi sama. Kai tsaye ɗakin da ya kasance nashi ya dire ta akan gado, tare da cire mata takalmin kafarta ya ajiye. Sannan ya hau kan gadon ya kai hannu ya warware igiyoyin bayan rigarta. Ya soma zuge zip. Ta yi saurin kai hannunta baya ta riƙo hannunsa. Matsowa ya daidai kunnenta ya janye gashin da yake wajen. Ya ɗan kama kunnenta kaɗan ya ɗan ciza, sannan ya hura. Tsika jikinta ya wani irin yar, har bata san lokacin da ta limshe ido ba. A kunne so mai mata raɗa. "Please, kar ki kasance cikin matan da ke yi wa mazan su ƙudindini, ni mijinki ne, ki saki jikinki da ni. Ko kin manta abin da kanwar mama ta faɗi ɗazu a wajen dinner ne?" Rintse idanu tai saboda wucin numfashinsa da yake sauka a cikin kunnenta, har saukar mata da wani irin kasala yake yi. Cikin dabara ya sa hannu ya zuge zip ɗin duka tare da ɓalle hook ɗin bra ɗinta. Da sauri ta ƙara rintse idanunta, jin lallausan hannunsa akan fatar jikinta. Bata ankara ba ya juyo da ita gaba ɗaya, ta faɗo jikinsa. Wani irin runguma ya mata tare da saɓule hannun rigar jikinta. Ya zaro bra ɗinta ya wurgar da ita a ƙasa, ya fara wasa da sassan jikinta. Gam ta rintse idanunta saboda wani irin matsanancin kunya da ya rufe ta. Dago da fuskar ta ya ce, "Buɗe idon ki ga wani abu." Ta ki buɗewa saboda kunya. Ya shiga yi mata cakulkuli da hannu biyu. Ta yi wani irin zillo tare da faɗawa jikinsa, ta saki kukan shagwaɓa. Kwantar da ita yi tare da yi mata rumfa, yana kallon idanuwanta da suke a kulle gam. Babu abin da yake tunowa sai ranar da suka taɓa kasancewa a haka a Golden Diamond. She was screaming kamar za ta tsaga masa kunne, duk da bai kai ga jikinta ba. "I love you so much, Sarah." Ya faɗa hakan tare da haɗe bakinsu, ya shiga mata deep kiss na kusan minti 5, sannan ya ɗaga ta don ya fara sauka daga kan layi. Hannu ta kai tana kare ƙirjinta, ya ɗago ta tare da sauke gown ɗin ƙasa ga baki ɗaya, sannan ya ɗaga ta cak, ya zare ta ya ajiye a gefe. Saurin juya masa baya ta yi, ya ƙara tattaro gown ɗin ya kai cikin wardrobe ya ajiye, sannan ya ɗauke ta cak zuwa bayi tana nuƙewa. "In yi miki wankan ne ko zaki?" Tun kafin ya ƙarasa ta ce, "Zan yi da kaina." Murmushi yayi yana fita daga bayin, ya kullo mata ƙofar ya koma ƙasa. Ko da Sara ta gama wankan, towel ta ɗaura, kuma gaba ɗaya da kaɗan ya wuce mazaunanta, don idan ta duka mazaunan za su kasance a waje.
Kaɗan ta buɗe ƙofar ta fito. Ganin babu kowa sai ta fito da sauri don ta shirya kafin ya dawo ɗakin. Wata red night gown ta gani akan gadon. Dagawa ta ta jujjuya ta tare da faɗin, "Waye zai saka wannan ɗin? Ba dai Saratu ba." Tana gama faɗin hakan ta nannaɗe ta ta ajiye, daidai lokacin da Khalil ya turo ƙofar ya shigo, hannunsa riƙe da tray. Wani irin sufa ta faɗa kan gadon ta ci kwikwiye kanta da zanin gadon. Ajiye tiren ya yana hawowa kan gadon. Riƙe zanin ta yi kam tana faɗin, "Don Allah ka fita in saka kaya." Bai saurare ta ba sai da ya janye zanin gadon, sannan ya haɗa ta da jikinsa yana raɗa mata, "Allah idan baki nutsu ba shi kansa towel ɗin cire shi zan yi." Tsit ta yi jin abin da ya ce. Tiren ya ɗauko ya ɗora akan gadon yana faɗin, "Oya, let me feed you." Girgiza kai ta ce, "Ni dai na ƙoshi." Janyo ta jikinsa ya yago kaza ya saka mata a baki. So uku kawai ta karɓa ta narke masa, tana kukan shagwaba akan ta ƙoshi. Lafiyayyen madarar shanu ya zuba a cup ya kafa mata a baki. Bai zame ba sai da ya ga ta shanye tsaf, sannan ya zuba shi ma ya sha, tare da ɗaukan tire ɗin da sauran kazar ya fita da shi zuwa kicin. Ko kafin ya dawo ta yi sauri ta saka wata rigarsa da ta kawo mata har gwiwa, sannan ta yi saurin gyara gadon. Hannunsa ɗauke da hijab da wata doguwar rigar a baya ya shigo. Dariya ya kwashe da shi ganin ta sanye da rigarsa da ta yi mata yawa. Juya masa baya ta tana turo baki. "Mrs. Khalil, tashi ki ɗauro alwala ki zo mu gode wa Ubangiji." Ba tare da ta Musa masa ba ta nufi toilet. Bayan ta ya dinga bi da kallo ta shige bayan. Mintuna 2 ta fito ɗaure da alwala. Lokacin shi tuni har ya shimfiɗa da duma. Da hannu ya mata nuni da abaya da hijab. A kan rigarsa da ke jikinta ta sa abayar, sannan ta saka hijabin ya ja su sallah. Raka'a biyu suka yi, bayan sun sallame ya kwararo masa addu'o'i, sannan ya dafa goshinta ya ce, "Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayya, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayya." Yana kaiwa na ya janyo ta ya rungume ta kamkam tare da raɗa mata, "Finally, you are mine, Sarah." Ya faɗa hakan yana kaiwa ko ina na jikinta kiss. Tuni ya gama kashe mata jiki gaba ɗaya, dan saƙonninsa suna isa kowane lungu da saƙo na jikinta, har bata san lokacin da ta saki jikinta gaba ɗaya ba. Cak ya ɗauke ta zuwa gado, ya shimfiɗe ta tare da yi mata rumfa, ya ci gaba da kashe mata jiki da zafafan romance. Sai da ya bari ta gama zuwa iya wuya, sannan ya raba ta da duk wata sutura ta jikinta a hankali. Daga nan kuma ya karanto addu'ar saduwa. Sara bata dawo hayyacinta ba sai da ta ji wani bakon al'amari da ya gigita mata nutsuwarta, har bata san lokacin da ta yi wani yunkuri ba, tare da buɗe baki za ta yi ihu. Ya yi saurin tare ihun da bakinsa, ya shiga shafa kanta yana hura mata iska. Hawaye ne kawai suke gangarowa daga idanunta suna sauka akan gadon. Sosai Khalil yake daurewa yana ƙoƙarin ganin ya bi ta a hankali. Dan tun yunƙurin farko bata ƙara yi ba sai hawayen da take yi.
Ya ji tausayinta sosai, kasancewa ta jigata da yawa. Bayan komai ya lafa, da kansa ya cicibe ta har bayi, ya gargasa mata jiki. Ko a wajen sanya ta cikin ruwan zafi ta yi dauriya ba kaɗan ba. Babu abin da take yi sai ciccije baki da faɗin wash, har ya kammala gasa ta, sannan ya nanaɗo ta cikin towel ya dawo da ita kan gadon. Sannan ya buɗe ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ya ɗauko ruwan gora tare da ɓallo paracetamol da painkiller, ya miƙa mata. Hannunta na rawa ta karɓa ta watsa a baki, ta kora da ruwa, sannan ta kwanta, ta dunƙule waje ɗaya tana rawar ɗari. Kashe wutar ɗakin yayi, ya hau kan gadon, ya lulluɓe su da bargo, sannan ya janyo ta jikinsa ya rungume. Nan da nan baccin wahala ya gaba da ita. Shi kuwa sai ya tashi zaune ya janyo ta a hankali ya ɗora kanta a saman cinyarsa. Hannu ya kai ya kunna bedside lamp mara haske, wanda ya bashi damar kallon fuskarta sosai. Sai sauƙi ajiyar zuciya take yi. Baccin ma a shagwaɓe take yin sa. Dan sai wani kwaɓe fuska take yi, tana ƙara shigewa jikinsa. Dama kuma Sara akwai son jiki kamar mage. You are my paradise, my one and only, my four in one. In fact, my everything. You are Khalilullah's happiness. Without you, Sarah, I can't survive. Sarah, a yau mun haɗe mun zama ɗaya. Ke Ibrahim ce, Ibrahim kuma ke ce. Saratu, bakina ba zai iya misalta miki yadda nake jinki a raina ba. Yanda kika bani farin ciki a yau, Allah ya miki sakayya da gidan aljanna. Kamar a mafarki haka Saratu take jin maganganunsa. Gam ta kamo hannunsa ta riƙe, cike da magagin bacci ta soma faɗin. Kai jinin da yake yawo a jikina ne. Duk wani bugun zuciyata da tunaninka take tafiya. Khalil, tun lokacin da Sara ta soma tozali da kai, ka sace zuciyarta. Kuma a kullum bata taɓa fasa addu'ar Allah ya mallaka mata kai ba. Rayuwar Sara Nuhu da taka take tafiya. Tsayawar taka daidai take da tsayawar bugun zuciyar Sara. Sara ta mallaka maka komai nata. A yau da kuka zama abu ɗaya kuma ta ƙara damƙa maka akalar rayuwarta. Ka taimaka ka rungumi Sara a kowane irin hali. Dan Sara ta yi wata rantsuwa akan cewar no matter what, no matter what, kuna tare forever and ever. Wani irin murgino ta yi mata rumfa ya shiga kisan ɗinta yana faɗin, "Na gode wife, na gode. And I promise babu wanda isa ya shiga tsakaninmu. Mun riga mun zama hanta da jini."
Wasu mahaukatan French kisses ya so mai mata. Ganin gaba ɗaya ya soma fita hayyacinsa, don har ya soma ƙoƙarin koma gidan jiya. Ta soma ture shi tana faɗin, "Ka tausaya min, wallahi akwai zafi. Ciwo nake ji a jikina kuma bacci nake ji." A kunne ya raɗa mata, "Ki yi haƙuri ki bani sau ɗaya kawai. Zan bi ki a hankali ta yadda ba za ki ji zafi irin na ɗazu ba. Dan Allah wifi." Shiru ta, hawaye na gangaro mata. "In yi?" Ya faɗa a tausashe. Daga masa kai tai tana danne kukan da ya taho mata. "Allah ya miki albarka." Ya faɗa tare da ya mata kiss a goshi, sannan ya kai hannu ya kashe bedside lamp ɗin. Wannan karan ta fi shan wahala akan na farko, dan sai ya zamar mata kamar fami. Sai dai ba ƙaramin dauriya ta yi ba. Babu kwarmato sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da take ambata, tare da kiran sunan Lami, Baba da kuma sauran 'yan uwanta. Bayan komai ya natsa, ya ƙare mata gashi a karo na biyu tare da wankan tsarki. Shi ma yayi, sannan suka kwanta, ya ja musu bargo, nan da nan bacci ya awon gaba da su dukansu. Dan dare yayi sosai, biyu ma ta wuce. Sun so makara sallah asuba saboda jimawa da suka yi ba su yi bacci ba. Da sauri Khalil ya duro daga kan gadon, jin alamar za a tada sallah a masallaci. Sauri sauri ya ɗauro alwala, sannan ya sa doguwar rigar jallabiya, ya fita zuwa masallaci. Bayan an idar da sallah ya fito, a ƙofar masallacin suka haɗu da ya Abdulhakim. Hannu ya bawa Khalil suka tafa, ya shiga faɗin, "Ango, ango, ango, ka sha ƙamshi. Ai na ɗauka yau an ɗauke maka sallah asuba. Dan tuntuni nake ta kallon hanya ko zan ga fitowarka." Ya ƙarasa magana yana dariya. Shi ma Khalil ɗin dariya yi. Yana faɗin, "Babu wani jin daɗi da zai zo min a cikin duniyar nan da zai hana ni gaida Ubangijina. Ai ta hakan ne zan nuna masa jin daɗin abin da ya min, saboda ya dawo da ni a cikin farin cikin." Hannu ya Abdul ya kai ya mari ya kaɗan. Ya ce, "Ƙanina, har wani girma da nutsuwa na ga ka ƙara daga jiya zuwa yau. Allah dai ya ƙaro zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba." Ya amsa da amin. Daga nan gaba ɗayansu suka nufi side ɗin Hajiya, kasancewa haka suke yi tun farko. Ana sakowa sallah asuba sai sun je sun gaida ita, sannan kowanne zai koma ɗakinsa. Sai da suka yi knocking sannan ya Abdulhakim ya murɗa handle ɗin, sannan suka shiga. Zaune suka same ta akan daduma tana lazimi. Sai da ta kammala sannan suka haɗa baki wajen faɗin, "Hajiya, barka da asuba. Kin tashi lafiya?" Da murmushi ta amsa, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya kwanan iyalan naku?" Duka suka amsa da lafiya ƙalau. "To masha Allah. Abdulhakim, ya ake ciki da masu tafiya yau? Ka san Maiduguri ba nan kusa ba ne. Jirgin za su bi ko yaya?" Hajiya ta faɗa tana kallon ya Abdulhakim. "Eh, jirgi za su bi, Hajiya. Dan ya Abdallah kafin ya juya zuwa Abuja jiya, sai da ya bani kuɗi na je na musu booking flight. Jirgin su zai tashi ƙarfe 11 na safe. Sai a faɗa musu su kasance cikin shiri." Hajiya ta ce, "To shikenan, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe, ya kuma kare ku daga sharrin maƙiya na kusa da na nesa." Suka amsa da amin, sannan suka tashi suka fita. A falo suka tarar da Laura tana kakkaɓe kujeru. Cikin sauri ta gaida ya Abdulhakim, kasancewar ba sa ‘yar wasan da suke yi ita da Khalil. A taƙaice ya amsa, sannan ya fita daga falon. Sai ta juya ta kalli Khalil. Ta ce, "Yanzu dai ko daraja amarya na ci ai. Dan Allah dan san min turaren." Ta karasa magana a marairaice. "Za a san miki albarkacin amarya kamar yadda kika ce. An jima ki zo ki karɓa." Washe baki ta gaba ɗaya haƙwaran nata suka yi waje. Da sauri ya ja baya ce, "Wallahi idan kina so mu shirya, kar ki kuskura ki firgita min mata da wa'annan haƙwaran naki, kamar yadda kike firgita ni." Da sauri ta ce, "Halid," sai kuma ta fasa ƙarasawa ta canza maganar. "Ba zan ma ƙara buɗe bakin ba. A'a, ƙarasa abin da kika yi niyyar faɗa kawai. Da ko kin yi wa turarenki," ya faɗa yana hararta. "To ai shi yasa ma ne gum da bakina. Ko na Saratu ba da kanka a sare. An ƙara miki turare ɗaya," faɗin Khalil. Wani tsalle ta buga na jin daɗi, shi kuma ya dariya sannan ya fita daga ɗakin. Ko da ya koma ɗaki sai ya tarar da Sara ta yi sallah ta koma ta kwanta. Ya gane hakan ne ganin hijab ɗinta akan sallaya. Jallabiya jikinsa ya cire ya ninke, sannan ya ɗauki hijab da sallaya ya ninke ya ajiye. Sannan ya hau kan gadon ya janyo Sara jikinsa ya ja musu bargo. Hamdala yayi jin jikinta ya rage zafin da ya ɗauka jiya, dan kwana ta da zazzaɓi. Ba su suka farka ba sai ƙarfe 11. Ta riga shi farkawa, dan motsinta ya je ya tashi yana shafa fuska, ya ce, "Good morning, my angel." Limshe idanu ta ce, "Good morning, happiness." Kiss ya yi mata a goshi, ya ce, "Ya jikin naki?" Ta gyaɗa masa kai kawai, tana ɗan cije baki saboda jikinta da ya mata tsami. "Naga kamar ba za ki iya tashi ba, let me carry you." Ba tare da ya jira abin da za ta ce ba, ya yi wuf da ita. "Ni bayi zan shiga, ni dai bayi za ni, ka sauke ni dan Allah." Ta faɗa tana haharba kafarta. Shi kuma kin ajiye ta yi har sai da ya dire ta a cikin jacuzzi tub. Sannan ya fita don bata damar taimakawa kanta.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.